Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Captain Abbas, wanda marubuciya Salma MD ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Abbas ne ya koma ya biya balance, sannan ya dawo cikin motar. Ya so su je yawo, amma ganinta kamar ba a natse ba ya sa kawai ya maida ta gida. Suna isa barrack gaban block ɗinsu ya yi parking, Tima fita ta yi ta shige ciki da sauri. Abbas kuwa ganin Sam abokinsa ne ya sa shi tsayuwa a wurinsa don su gaisa. Tana shiga ciki ta zame veil ɗin tare da cire pencil skirt ɗin da ke jikinta, ya rage mata ɗan guntun wandon skinny wanda yake iya gwiwa da riga ɗinkin three-quarter atamfar ta bari kawai a jikinta. Bedroom ta shige domin ajiye kayan, sannan ta wuce wurin mirror tana kallon kitson. Duk da ba wani style mai kyau ba ne, amma ita kanta ta san ta canza sosai, gashinta ya fito har iska take ji yana shigarta. Tana tsaye gaban madubin ta jiyo muryar shi yana kiranta, sai ta fito a hankali. Tamkar ba ta son yin tafiyar ta nufo shi. "Zo in ga kitson naki mana kuma," ya ce da ita yana murmushi sosai, ya shirya tsokanarta a yau ɗin. Ita ma kamar ta sani sai ta shirya dakewa a zuciyarta, don ta san sai ya mata dariyar ta yi kukan kitso. Kusa da shi ta zo ta zauna tana wani shan kunu, ita a dole za ta tsare. Abbas murmushi ya ce, "Kitson fa na ce zan gani, kika wani ci magani a can." Matsowa ta yi tare da ɗora kanta a kan cinyarsa ta kwanta, sannan ta ce, "Ga shi nan ka gani." Murmushi ya shafo kitson ya ce, "Gaskiya matar nan ta taimake ki. Jibi fa yanda kan naki ya yi kyau, shi ne ko kunya ba ki ji. Baby na kallon ki kika ringa rusa kukan kitso ko?" Baki ta turo gaba sannan ta ce, "Ai wannan ɗin da zafi ne shi ya sa." Hannun na kan nata yana ta shafa kitson ya ce, "Ke dai ki ce ba kya so kawai, amma meye abin kuka a kitso? Allah ya yarda zafi ne. Rabona da kitso fa tun kafin aurenka." Da mamaki ya tambaye ta, "Aurena kika ce? To ke kuma fa ban da ke ko?" Ƙasa-ƙasa ta ce, "Har da ni mana." Abbas sai ya ce, "To tun kafin aurenmu za ki ce, not me alone. Kin je kina ta kuka fi sabilillahi, yanzu idan kika haifi baby girl kuma za ki yi mata kitson ko? Ni kam idan kika dukar min baby a kan kitso, ni da ke ne a gidan nan, ai na riga na ga sirrin." Shiru ta masa ita ma tana tunani, ba ta yi magana ba har barci ya yi gaba da ita. Da yamma ta shirya masa ƙayataccen girki na gaban kwatance, sosai kuwa ya ji daɗin hakan. Inda ya ringa saka mata albarka yana ci yana yaba mata. Tima ba ta tashi sanin tsananin son kitson da Abbas ke yi ba sai da suka je bacci. Yanda ya ringa yabon kitson yana shafowa, abin har mamaki ya so ba ta. Don tun da suke da shi bai taɓa nuna mata yana son kitso ba, ko yanzun ma ta san ya kai ta kitson ne don yawan ƙaiƙayin da kan ke mata, kuma wai don kar tsefaffen gashin ya ringa damunta, amma ba wai don ra'ayin kanshi ba. Sosai take jinjina wa muskilancinsa, a hakan ma ita bai fiye yi mata ba, sosai yake sake mata fuska har take sanin wasu abubuwansa. In kana son ganin asalin halinsa, to ka tsince shi cikin uniform khaki. A lokacin ne za ka tabbatar da ko shi waye, amma ban da cikin gidansa. Duk kuwa wannan abin da ke faruwa Abbas bai sanar da kowa ba, ko su Umma bai iya kira ya sanar da su ba. Ya dai sanar da Lisa, inda ta yi matuƙar farin ciki. Ta taya shi murna. Tima kuwa Maman Ahmad kaɗai ta sanar ma. Tana so ta ba wani daga cikin danginta labarin abin farin cikin da ya same ta, amma ta kasa. Gaba ɗaya kunya ya ishe ta, ganin shi da yake namiji ma bai faɗa ba sai ita, to ta ina ma za ta fara? Wata rana da suna waya da anty sai ta yi tunanin sanar da ita, don ta san yanzu anty ta canza ba kamar da ba ne. Bayan sun gama gaisuwa, da ƙyar Tima ta harhaɗa kalaman ta ce, "Anty, ba da cikina na motsi ba, sai muka je wurin doctor ya ce mana wai wai." Sai ta kasa ci gaba da maganar, nauyin kalmar take ji. Antin ce ta ƙarasa mata da faɗin, "Wai Fatima na is about to become a mother ko?" Kunya ta ji sosai, sai kawai ta kashe wayar tana murmushi jin anty ta ɗago ta da wuri. Tun daga ranar kuwa anty kullum sai ta kira ta ta ji lafiyarsu ita da bebin. Anty ma bata sanar da kowa ba illa Abba, shi ma sosai ya yi farin ciki. Zaton anty duk sauran ma na da labari, shi ya sa ta yi shiru kawai ba ta yi maganar da su ba.
Hanna Tima take so ta sanar ma saboda ita ce ‘'yar uwa kuma ƙawar shawara da amana, amma tsoron tsokanar Hanna take yi. Kuma tana jin kunya don ta san Hanna za ta iya sanar da Umma. Ita kuwa ba ta son hakan. Har watan Ramadan ya zo suka azumci watan a Fatakwal, ba su je Rivers ba. Bayan sallah ne ya so su je gida, amma sai ya fasa, kawai suka yi zamansu, bai ma yi wa Tima maganar ba don ya san halin rigimarta. Idan ta ji ƙila ta ce masu dole sai sun je ɗin, shi kuwa bai so ta bar shi shi kaɗai a nan. A haka har zancen ya wuce ba ta da labari. Suna waya da kowa da kowa, ciki kuwa har da Momi, ita ce ma sometimes take tambayar ta wai babu wata matsala ko? Ko kuma ta ce ya jikinta, Tima kam sai ta ce ni lafiyata ƙalau Momi. Murmushi kawai Momi ke yi ba ta ƙara wata magana. Sai dai su canza hirar tasu. Sosai Tima ta yi sa'a don cikinta ba mai yawan laulayi ba ne, amai ma ba kullum take yi ba sai lokaci-lokaci. Wani sa'in ma tana kaiwa sati guda ma ba tare da ta yi aman ba. Haka ba ta yawu sam-sam, ba ta ma san mai ciki na da wannan problem ɗin ba. Sometimes sai sun je wurin antenatal sannan take ganin wasu abubuwan a gun mata masu ciki. Ba ta komai sai dai tana yawan yin fitsari da kuma ciwon kai kaɗan-kaɗan. Kitso kuwa tunda ta fahimci yana burge Abbas, sai take ƙoƙarin daurewa tana zuwa a yi mata duk bayan 2 weeks, kuma ba laifi. Domin kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, don kuwa Abbas na ƙoƙarin yaba mata. A fili kuma tana jin daɗin hakan. Wasa-wasa har cikin Tima ya kai 6 months su Hanna ba su da labari. Su a lokacin kuwa cikin ya fito abinsa, inda kallo ɗaya za ka mata ka fahimci cewa ta shiga sahun masu ciki. Sai ta ƙara yin kyau abinta, hancinta ne kaɗai ya ɗan ƙara girma kaɗan a fuskarta. Baya ga haka babu komai sai ma wani fresh da ta yi. Kuma yanzun ta rage yawan cin abincin ba kamar da ba da yanzu. Don yanzun ta fi cin kayan itatuwa ne kawai. Abbas ma bai fiye barinta tana shan zaƙi ba saboda an gaya masa cewa hakan na da illa musamman ga mai ciki irinta. Ko da ya koma ofis kuwa ba ya yin cikakken one hour ba tare da ya kira ya ji lafiyarta ba. Matan blocks ɗin su ma suna nan nan da ita musamman saboda ƙarancin karamcin Abbas a wurinsu. Ba ta aikin komai sai yi masa girki, duk kuwa da cewa tana son yi ɗin, amma Abbas hana ta yin komai yake yi. Sai dai wani lokacin ta saci jiki ta yi idan ta ga ba ya nan. Amma da kansa yake yin komai a gidan. Matan blocks ɗin su ma da yake yawancinsu manyan mata ne, sosai suke tausayinta da ganin ƙanƙantarta. Su kansu duk ranar da suka yi katari da ita ta ɗauki tsintsiya, hana ta suke yi. Cikinta na da wata 7 sannan ta sanar da Hanna a chat. Don sosai zuciyarta ta kasa daure rashin sanar da Hanna labarin cikin. Duk iya ƙoƙarin da ya kamata ta yi, ta yi, amma ranta ya kasa sakewa. Inda suna cikin chat ta ce da ita, Hajiya ki fara shirin raino fa don matar yaya na da ciki har na tsawon wata 7. Hanna kam wasa ta ɗauki abun, don haka sai ita ma ta ce wace matar yayan kenan kike magana? Kin san ai ni ban san ya ƙara yin aure ba. Tima bata ba ta amsa ba sai kawai ta kira ta video call, tana murmushi ta nuna mata cikin. Hanna mamaki, murna da farin ciki gaba ɗaya sai suka hana ta magana. Ta buɗe baki kawai tana kallon ta. Tima ma kallon ta take yi, sai dai ita murmushi ne a kan fuskarta mai sanyi. Hanna nuna ta ta yi ta ce wai da gaske ciki ne a jikinki? Tima cikin ta ƙara nuna mata ta ce ga zahiri kuwa kina gani Hajiya. Hanna ihun murna ta sanya tare da tashi ta nufi wurin Umma tana ƙwala mata kira. Da sauri Tima ta yanke kiran tare da kashe wayar ma gaba ɗaya tana dariya. Ta so ta ƙyale Hanna kawai, sai dai ta ga surprise ɗin bebin kamar yadda take ganin take-taken yaya. Amma sai ta kasa jurewa saboda sam bata ga dacewar a ce har tana da cikin da ya kai ciki amma Hanna ba ta da labari ba. Ɓangaren Hanna kuwa tana isa wurin Umma ta ɗago wayar tana faɗin, Umma kalla ki ga abin mamaki. Fatima na da babban ciki. Ta ce min har ya kai 7 months. Gani ta yi Tima ba ta kan layi sai ta sake gwadawa amma ba ya tafiya. Ta kira voice call, shi ma aka ce mata switch off. Umma kuwa gaba ɗaya hankalinta ta tattara ta mayar kan Hanna jin ta kusan samun jika. Ganin Hanna na jan tsaki ne ya sa ta tambayar ta me ya faru. Sai Hanna ta ce wallahi Umma kin ga ta yi disconnecting call ɗin kuma na kira baya tafiya. Ranta duk a jagule ta yi maganar, ga dukkan alamu ba ta ji daɗin hakan ba. Umma cewa ta yi amma kin tabbatar cewa ciki ne a jikinta?
Sai ta ce, "Allah da gaske ciki ne Umma, ai ta nuna min kuma ta ce har 7 months." Tararta Umma ta yi da faɗin, "Shi kenan na ji, kira min mijin nata. Tunda isasshe ne shi, wato har ya yi wayon ɓoye min abu irin wannan ko? Kira min shi da sauri, zai zo ya same ni ne." Hanna ba ta yi magana ba sai ta hau kiran nashi wayar, amma cikin rashin sa'a sai nashin ma bai tafi ba. Ɗagowa ta yi ta kalli Umma sannan ta ce, "Ba fa na samun sa Umma shi ma ɗin. Ƙyale shi, zuwa anjima maybe za a same shi." Hanna kam kasa haƙuri ta yi ta dinga gwadawa nashi da na Tima, amma gaba ɗaya ya ƙi shiga. Abin ya ƙona ran Hanna sosai, ji take tamkar ta yi tsuntsuwa ta taho Port Harcourt a lokacin kawai don ta ga Tima. Tima kuwa ba ta sani ba ashe da gangan Abbas ya ƙi sanar ma Umma gudun kar ta uzura masa akan ya maida ita gida. Don ya san Umma na jin wannan labarin ba barinsa za ta yi ya rintsa cikin kwanciyar hankali ba. Shi kuwa yanzu sam ba ya so ya ga ya yi nesa da iyalin shi, ba ma ya ƙaunar abin da zai kawo rabuwar ko da kuwa mene ne shi. Sosai yake so ya cika rayuwarta da zallar ƙauna da soyayya. Hatta haƙƙinsa da ke kanta da ya zama dole ma daina karɓa ya yi, don gani yake tamkar abin zai yi mata yawa ne. Musamman ma da yake ya san kansa yanda yake galabaitar da ita a duk lokacin da ya shi ya sa ma ya sauke mata wannan nauyin. Sosai ya yi ƙoƙari wajen ganin ya danne nashi buƙatar. In dai ba ita ta nema ba, da kansa kam ba ya taɓa zuwa inda take. Ita ma Tima yanzun da sauƙi, ba sosai abin ke mata ba. Sai ta yi sati 2 zuwa 3 ma ba ta ji wani abu ya dame ta ba game da hakan. Ita ma kuma ba ta sanya wa ranta damuwa, musamman da ta gane cewa shi ma ba ya ra'ayin hakan, sai ita ma take ƙoƙarin bin sa a kan yadda yake so ɗin. Duk da bai fito fili ya gaya mata dalilin da ya sa shi yin hakan ba, amma ta san dai ba zai taɓa yin abu don ya cutar da ita ba. Har kusan 2 hours Hanna ba ta gaji da kiran layinsa ba don yadda ta ƙagu ta tabbatar da labarin. Ga Umma ma da nata masifar a gefe. Da ƙyar suka same shi a nashi wayan, har sai da ta sauke ajiyar zuciya da ta ji ya shiga. Da murnarta ta miƙa wa Umma wayan tare da faɗin, "Yes, ya shiga Umma." Umma karɓa ta yi da sauri ta sada wayar da kunnenta da fatan Allah ya sa abin da ta jin daga bakin Hanna ya kasance gaskiya ne. Abbas na ofis ya ga kiran Hanna, bai san dalili ba, amma haka kawai sai ya ji zuciyarsa ta tsinke, ba wai don ba sa waya ba ko ba ta kiran shi ba, a'a. Don ko jiya ma sun gaisa da ita a waya, amma haka kawai yau ɗin ya tsinci kansa da faɗuwar gaba ganin kiranta. Ɗauka ya yi sannan ya kai kunnensa, ba halinsa ba ne fara yin magana idan zai yi waya matuƙar ba da iyayensa ba ne. Amma yau ɗin sai ya ji bakinsa ya furta sallama. Muryar Umma ya ji ta amsa sallamar tare da faɗin, "Muhammad, ka ji kunya kai kam." Kai Abbas ya sosa duk da bai san laifinsa a wurin Umman ba da har ta faɗi hakan, amma sai ya ji shi wani iri. Sai ya ce, "Afuwan Umma, barka da warhaka." Umma ba ta bi ta kan gaisuwar tashi ba sai cewa ta yi, "Ina ‘yata take?" Amsa ya ba ta da faɗin, "Tana gida Umma, ni na fita aiki ne." Umma sake cewa ta yi, "Ina fatan dai lafiya take?" Sai ya ce, "I Umma, lafiyarta ƙalau." "To masha Allah, yaushe za ka dawo min da ita gida? Don gaskiya ba na so ta haihu cikin Inyamuran nan." Cike da mamaki ya zaro idanu tare da faɗin, "Haihuwa kuma Umma? Waye ya sanar da ke ciki gare ta?" Ɗan ɓata rai Umma ta yi ta ce ɗan ɓata rai Umma ta yi ta ce da shi, "Ni ba na son shashanci Abbas, tambayar ka na yi, ka ban amsa kawai." Abbas sai ya lumshe idanu tare da shafo kansa sannan ya ce, "Umma, ki bari watan haihuwar ya mana sai in kawo ta." Tun ma kafin ya idasa rufe bakinsa Umma ta tare shi da faɗin, "Ban amince ba sam, ka ma canza shawara." Shiru ya yi yana jin wani iri a zuciyarsa tare da tunanin yadda zai ɓullo mata. Umma kam ganin ya yi shirun ne ya sa ta faɗin, "Ni dai ina jiran nan da 2 weeks in ga ‘yata a gefena, in ba haka ba kuwa za ka sha mamakina Muhammad, domin da kaina zan zo har nan in ɗauko ta." Umma na gama faɗin haka ta yanke wayar ba tare da ta jira jin ta bakin shi ba, don ma abin ya haɗar mata da farin cikin jin labarin cikin, shi ya sa ma masifar ba ta yi tsayi ba. Abbas kam da kallo ya bi wayar tare da mamakin inda Umma ta jiyo wannan labarin. Ya san in ba Tima ba, babu wanda zai sanar da ita, tunda kam shi babu wanda ya faɗa ma. Lokacin da ya koma gida sai ya tarar da ita har ta yi masa abinci mai ɗan sauƙi. Tuwon semo ta yi da miyar egusi, sosai yake yabawa ƙoƙarinta ta wannan fannin domin shi kaɗai ya san Yanda yake ji a duk lokacin da ya tarar ta tanadar masa abinci, ko da kuwa wane iri ne, sosai yake appreciating. Dan ya fahimci ba ta wasa da abincinsa, musamman da ta san cewa ba ya cin komai a waje. So ba ta taɓa barinsa ya nemi abinci ya rasa ba, ko da kuwa mai sauƙi. Tana matuƙar ƙoƙarin yi masa, kuma yana yabawa da hakan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.